Amma ba shi da wata wayewa ko gogewa wadda yake da ita shi da yake ɗan Dala wadda ta kai ta Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi idan an haife shi a Dala, shin Alhaji ma a Dala aka haife shi? Ya koma ya yi tambaya, ina jin ba shi da wannan tarihin. Ragowar gaba ɗaya suna ƙauye. Ka so mai yi wa 'yan ƙauye irin wannan magana, ina za ka a siyasa ka? Mai girma gwamna ya yi kwamiti mai tsanani don a yi bincike a gano menene isa aka yanka wannan wajen bayan an ware su dan al'umma, kuma wane ne yanka, kuma da aka sayar wa aka kai wa kuɗin. To abubuwa ne a siyasance nake son na ɗan jan hankali, musamman ga wanda nake masa kallon jagora ne a cikin tsarinmu na Kwankwasiya, shine Aliyu Sani Madakin Gini. Wato maganganu da dai yayi wasu ban ce komai ba, amma maganganun suna ta tsawo tun da jiya ma yayi wasu. Kaga a kwanukan baya akwai maganar da yake cewa jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan ƙauye ne. So ita kalmar ɗan ƙauye ne, wato kalma ce kamar ta yana ganin kamar ta ƙasƙanci, amma ba shi da wata wayewa ko gogewa wadda yake da ita shi da yake ɗan Dala wadda ta kai ta Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma ya san cewa Kwankwaso ɗan garin Kwankwaso ne, ƙauyen Kwankwaso, amma ya zo ya dinga fadanci ya kwantar da kai don cimma buƙatarsa. Yanzu zuciyarsa tana gaya masa buƙatarsa ta biya, don haka zai irin abin da su wancanan ka suka yi na butulci. To ni shawarar da zan bayar shine, shi ƙauye ba wai wulaƙantaccen waje ba ne. Idan bai san meye ƙauye ba, Manzo Allah sallallahu alaihi an haife shi a birni, amma Halimatu Sadiya ta zo daga ƙauye, ta tafi da Annabi ƙauye, ta reni Annabi a ƙauye. Dan haka ƙauyen ba wulaƙantaccen waje ba ne, dan in wulaƙantacce ne Annabi ba zai je ba. Sannan bayan nan ina son in kuma jan hankalinsa, shi idan an haife shi a Dala, shin Alhaji ma a Dala aka haife shi? Ya koma ya yi tambaya, ina jin ba shi da wannan tarihin. Sannan yana da ƴa ta cikinsa da i wanke ta i bawa ƴan ƙauye, shin bai san ƴan ƙauyen ba ne ya ba? Sannan ya waiwaya i tambayi matarsa ko kuma matansa daga ƙauye suke ko daga birni, dukkan tsatsansu yake. So ƙauye ba wulaƙantaccen wai ba ne. Yanzu kana so ka zo ka yi mu'amala ta siyasa, wataƙila kana sha'awar kai takarar gwamna a Kano, kar ka manta local government ɗin cikin ƙwaryar birni guda 8 ce, ragowar gaba ɗaya suna ƙauye. Ka so mai yi wa ƴan ƙauye irin wannan magana, ina za ka a siyasa ka?
Wai wasu na ganin kwamar ko warewar da ya har yanzu wannan abu shine yake taɓa zuciyoyinku, kuna ganin cewa za a samu matsala.
Ni ta ina zai taɓa zuciyata? Na san a baya yayi takara a ACN, ya sani. Kan zuwa Rabi'u Kwankwaso ya takara ya faɗi zaɓe, ya dafa kafaɗar Rabi'u Kwankwaso ya ci zaɓe. Don haka yanzu tun da ya saki kafaɗar Rabi'u Kwankwaso, idan ya isa ya ci zaɓe.
Allah ne mai yi fa.
Allah ne mai yi, amma wa kulli shay'an sabab, mu almajiran ilimi ne. Ba ajja wannan magana in koma a in kira ga jagora na jihar Kano, ko kuma in ce jagoran gwamnatin jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wato akwai wani kamfani Lamash wanda ake zargin ma na tsohon Gwamna Ganduje ne, wanda ya zo kai Zawaciki Fanshekara duk ya karɓe gonakinsu ya ba su diya, wadda diyan ma ba ta yi ba. Duk da wannan kwamitin suna nan suna tattara bayanai yadda za su ga mai girma gwamna su gabatar masa da yadda aka yi biyan diya, saboda babu adalci a wannan biyan diya. To ba wannan ya ɓata rai ba, duk wani facilities na wannan layout ɗin da aka yi, abin da ya haɗa makarantar islamiyya, secondary, primary, filin bal, wajen zuba shara, makabarta da sauransu, gaba ɗaya fa yanzu babu wannan facilities ɗin, an zo an kuma yanka su an yi flote. Shin mai girma gwamna ya san da wannan matsalar? Su mutanen wannan alƙaryar gaba ɗaya da aka karɓa gonakin su, in ka ɗauke filin makaranta, filin masallaci, filin islamiyya, filin ƙaramin masallaci, filin masallacin juma'a, duk ka yanke fulotai, su me suka amfana zuwan wannan layout ɗin? Don haka ina kira mai girma gwamna ya yi kwamiti mai tsanani don a yi bincike a gano menene isa aka yanka wannan wajen bayan an ware su don al'umma, kuma wane ne yanka, kuma da aka sayar wa aka kai wa kuɗin.
Amma kada a kalli abun kamar wani abu na bita da kulli.
A to ɗauke ta ma bita da kullun, ɗauke ta bita da kullun, ai siyasa ake yi, ya kamata a yi bita da kulli. Idan kana so ka ai ma bita da kulli kai daidai. Amma abin da nake so ka sani, ni ina zaune a Zawaciki layout, dan haka yan community suka zo gidana a matsayina na wanda muke gudanarwa ta gwamnati yanzu, suka kawo min korafi, kuma nace duk su koma. Sun fi su 200 suka zo, nace ku rubuta takarda zan kai ku wajen mai girma gwamna ku zauna shi. Amma kafin lokacin na ga ya kamata ne wannan kiran, saboda kifi ya san ana ganin mai jakoma.
Me za ka karkare?
Abin da zan kankare shine, mai girma gwamna, al'amura naka suna kyau, al'ummar Kano suna munna, musamman bayanin nan da kai akan duk mai ƙaunarka ya daina furta kalmar tsaya da ƙafarka. Hakika ka cika gurbi.